من الغابرين. فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون. وأتيناك فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد، ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. واتقوا الله ولا تخزون.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yan uwa musulmi masu girma masu albarka, barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Litinin, yau na 27 ga watan Ramadan, wata na tara a cikin jerin watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan Maris, shekara ta 2026 miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi wassalam. Muna ƙara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sare mana ci gaba da wannan majalisi namu mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatar da shi a kowace rana a wannan masallaci mai albarka da ke unguwar Ɗan Tsoho, gidan Alhaji Baba Ahmad Risa, garin Maradi, Jamhuriyar Nijar. Fatanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Alkur'ani daidai da fassara shi daidai da kuma ikon aiki da abubuwan da muke karantawa. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo kamar kullum, Allah ya karɓi azuminmu da ƙiyamun lailinmu. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin bayin da zai yi wa rahama da gafara. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya sanya mu cikin bayinsa wanda zai yanta daga barin shiga wuta. A wayannan kwanuka masu albarka da ake lalibe ko ake neman daren Lailatul Qadari, to Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da daren Lailatul Qadari. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Fitina da ta damu duniyar musulmi da ake yi ta yaƙe-yaƙe, Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen abu. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ɗaukaka musulmi da musulunci, ya kaskanta kafirai da kafirci. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara sanko da albarka da arziki da alkhairi a garinmu na Maradi da sauran garuruwan Nijar baki ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Kamar yadda aka sani, yau insha Allah tabaraka wa ta'ala zama ne na ƙarshe na wannan tafsiri da muke gabatarwa a wannan shekara ta bana, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Don haka za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama mu, ya karrama mu da baƙi manya-manya, uwayen al'umma, ma'ana da dukkanin shugabanninmu na ɓangaren bariki da kuma shugabanninmu na ɓangaren saraki gaba ɗaya, da kuma shugabanninmu na malamai gaba ɗaya, da kuma manya-manyan 'yan kasuwanmu da manya-manyan daraktoci duk gaba ɗaya. Muna yi musu fatan alkhairi kuma muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya su. Da haka nan muna tare da dukkanin shugabanni baki ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yadda soyayya ta sa suka karɓa gayyatar mu suka zo gaba ɗaya, Allah ya sa wannan soyayya tamu a tayar da mu a inuwa al'arshin sa ranar da ba wata inuwa sai ita. Da kuma jama'a da kullum muke tare da su sau da kafa, a kowace rana muke zama muke wannan tafsiri, a kowane tun ranar farko da su aka fara har zuwa ƙarshe, duk muna fatan Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Yan uwa masu albarka, kamar yadda aka sani, a yau ba za mu tsawaita ba, dole za mu takaita jawabin da za mu yi don saboda mu ba magabatan mu magana insha Allah Tabaraka wa ta'ala, domin ma'ana su tofa mana albarkacin bakin su, su yi kira ga al'ummar wannan gari mai albarka dangane da abubuwa daban-daban wanda suke na alkhairai, kuma su yi jan hankali dangane da abubuwa wanda suke ba su kamata ba domin mu daina su. Da haka muna ƙara ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya, wanda tun ranar farkon Ramadan da ya ba mu iko muka fara, kuma a kowace shekara muka zaɓi rana ta 27 domin rufewa, saboda ita ce ranar da aka samu babu aiki. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala muke ƙara ma godiya akan wannan ni'ima, kamar yadda kuma muke ƙara masa godiya akan ni'imar musulunci da imani, kamar yadda muke ƙara masa godiya akan yadda ya sa mu cikin al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana ni'imar ganin Ramadan, gashi yanzu har Ramadan yana yi mana bankwana. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya taimaka mana, ya tausaya mana, ya datar da mu da dukkanin alkhairai, ya ba mu ikhlasi a cikin maganganunmu da ayyukanmu, ya ƙara tabbatar da dogaran mu akan addinin musulunci, ya ƙara tabbatar da mu akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya biya mana dukkan bukatocin mu baki ɗaya na alkhairi, da abubuwan da muke tsoro Allah Tabaraka wa ta'ala na sharri ya kare mu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa da mu da ku gaba ɗaya Aljannatul Firdaus al'a'la ta zamanto ita ce makomar. A jiya, idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya wadda take ta 59, faɗin Allah ta'ala: wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce dukkan makullan gaibu gaba ɗaya suna hannunsa, wanda muka ce su ne abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ishara ya zuwa gare su a aya ta ƙarshen Suratul Luqman: inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Wa ina abubuwa guda biyar Allah ce ba wanda ya san su sai Allah. Tashin alƙiyama ba wanda ya sani. Da Annabi ya ba da labari ya ce ranar Juma'a, amma ai ba ayyana ba kenan. Da haka kuma saukar da ruwan sama shi ma ba wanda ya sani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da yan mai tuyo sun faɗa sun ce za a yi ruwa, to in an yi ruwan musan ba ɗigo nawa ne zai sauka, sannan kuma musan ba dawa dawa za su amfana da wannan ruwan, ma'ana kuma wanne ne wanda tsoro zai fito ta sanadiyar sa, wanne ne zai koma ƙasa, don mun tashi gina rijiya da bohol, ma'ana ya zamanto kuma wannan ruwan an same shi kan ka'ida ta Ubangiji fasalaka hu rabiya. Sannan muka yi ishara zuwa ga cewa wajen wa ya'lamu ma fil arham, Allah ne kaɗai san abin da ke cikin mahaifa. Ma'ana likitoci ko da cewa idan an yi ecography ana gane cewa namiji ne ko mace, to amma ba wanda ya san abin da ke cikin mahaifa sai Allah. Dan shi Allah da ya ce shi ya san abin da ke cikin mahaifa, ana duba cewa radda aka sadu da mace aka samu juna biyu, a rannan duk duniya ba wanda ya san menene Namiji ne ko mace, sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma bayan kwana 40 kin shi na farko zuwa 40 na biyu, ba wanda ya san ko me sai Allah, lokacin da yake nutfa, lokacin da yake alaka, har ya zuwa lokacin da yake mudga. A lokacin da Allah ya turo da mala'ika ya umarce shi da rubuta arziki da aiki da ajali, dan wuta ne ko dan aljanna ne, bayan shi ne an yi iko ake ganiya. Da haka da zaka tambayi duk kowane likita a duniya, matata tana da juna biyu, shin ɗan da za ta haifa zai zo da rai ko ba zai zo da rai ba? Ba likitan da ya sai baka amsa. Haka kuma idan ka tambaya cewa wannan ɗan nawa da za a haifa a ina zai rayu, wani irin karatu zai, wata makaranta zai, ba wanda ya sai baka amsa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma haka inda za ka tambaya idan ya tashi ni zai zama, wani mukami zai riƙe, ba wanda ya sani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Yaushe zai mutu kuma ba wanda ya sani. Sannan haka dan wuta ne ko dan aljanna ne, ma'ana ba wanda ya sani. Da haka ana hankalta ma wa'annan abubuwa ne. Dangane da kuma wajen abin da ya shafi wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, ba wanda ya san me zai yi gobe. Muka ambata cewa ko da mutum yana program gobe kuma zai yi abu, kuma wani lokaci kuma abin ya yiwu. To so da dama za ka yi program, za ka yi wani abu gobe, ka tashi sannan baka da lafiya, ko ka tashi mahaifinka ya rasu, ko mahaifiyarka, ko kai kanka babu kai. Da haka dai ba wanda ya san me zai faru gobe sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka kuma abin da ya shafi ma'ana wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wanda ya san a inda zai mutu, yaushe ne, a ina ne, Allah ta'ala ne kadai yake masa ne. Dan haka dan adam yake tashi da kanshi ya kai kanshi wajen da nan ne ajalinsa yake. To da haka wannan aya ta yi bayani akan mabudan gaibu, cikar ilimi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kudurarsa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayanin iliminsa da kudurarsa da kuma ikonsa, da shine mai halitta, shine mamallakin komai, kuma shine yake gudanar da komai. Shine kuma abin da ya tabbata cikin hadisai da dama a cikin Bukhari, a cikin Sahih Bukhari da Muslim, daga Abdullahi dan Umar, daga Abi Huraira, wanda Annabi ya ce khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, sune mafatihul gaibi guda biyar. Da haka bayan wannan bayani da ya gabata, yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala a taƙaice aya ɗaya za mu fassara sai mu takaita. Shine faɗin Allah ta'ala, aya ta 60 daidai a cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am, wanda ita ce sura ta shidda a cikin Alkur'ani wajen ɓangaren darasi da muka gabatar. Yau shine kuma darasi wanda yake na 26 a cikin surai. Dan ranar farko muna bayani ne dangane da hukunce-hukunce mafiya yawa wanda musulmi suke buƙata ya zuwa gare su a cikin watan Ramadan. Wanda ita ce shekara ta shidda da muka fara gabatar da tafsiri a wannan masallaci. Gashi kuma muna cikin sura ta shida a cikin jerin surorin Alkur'ani. Mun tsaya kan aya ta 59, yau za mu tashi akan aya ta 60 daidai. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana jagoranci da mu da ku duka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara mu a cikin lada. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa Alkur'ani ya cece mu duniya da alkiyama. Allah manomi, Allah ta'ala ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya saka da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda shine ke da cikakken ilimi da iko, wa huwa allazi shine wanda yatawaffakum bil-layli yake karɓar rayukanku da daddare yayin da za ku shiga bacci. Dan Malam Bahaushe ya ce bacci kanan mutuwa. Wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma shine ya san ma jarahtum, abin da kuka aikata, bin nahari a cikin yini. Thumma yab'athukum fihi, sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine kuma bayan kun yi baccin yake tayar da ku daga bacci. Fihi a nan damiri yana komawa ne zuwa ga annaha, Ma'ana a cikin yinin sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tayar da ku. Kaga wannan ya nuna cewa abin da ake nufi ba mutuwa ba, ya tawaffakum bil layli, ma'ana ana nufin bacci da daddare. Dan in an mutu ai ba a tashi sai dai tashin alkiyama. Da haka Allah ya ce kuma zai sake tayar da ku a cikin yinin, li yuqda ajalun musamma, domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zartar da ajalin da ya riga ya sanya wanda yake sananne a wajensa, shine ajalin rayuwa. Ma'ana bayan mutum ya tashi, idan kuma lokacin mutuwa ya yi, sai ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Summa ilaihi marji'ukum, sannan wajen shi ne makomako take a gobe alkiyama, lokacin da za a yi alba'afu, lokacin da za a yi tashin alkiyama. Summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yunabbi'ukum, ya ba ku labari, bima kuntum ta'malun, da abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa, kuma sai ya muku sakamako. Idan alkhairi ne, sai ya muku sakamako wanda yake na alkhairi. Idan kuma sharri ne, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya muku sakamako na daidai irin aikin da kuka yi, subhanahu wa ta'ala. Wannan aya, wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli, Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda shine yake karɓar ranku da daddare. Anan kaga abubuwa ne guda huɗu, amma sai aka bar biyu, sai aka shafe guda biyu. Da aka ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli, Allah shi ke karɓar rayukan ku da daddare, kaga ya hadda rana ma, ma'ana lokacin da mutum zai yi bacci, in ma mun fassara a matsayin bacci, wanda shine abin da ayat take nufi, to da rana ma lokacin da mutum zai, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine yake karɓa. Uslubi ne na Alqur'ani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai an ɓaci wani abu, sai ya bar wani abu, kamar yadda a baya muka karanta, walahu ma sakana fil layli wan nahar wa huwa as-sami'ul alim. Kaga da Allah ya ce nashi ne duk abin da ya nutsu a cikin dare, wan nahari, an gane ko, da kuma da dare. To ma sakana nan da ya kawo, kaga ai wa ma taharraka, da kuma duk abin da ya motsa ma, ma'ana na Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da yake ba da labari dangane da ni'imomin da ya yi mana na tufafin da muke sanyawa, sai yake cewa sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum ba'sakum, ma'ana tufafi wanda suke kare ku daga jin zafin rana. To kaga kuma akwai tufafi ai wanda suke na sanyi, wanda suke kare mu daga sanyi wanda ke na hunturu. Yana da haka a nan da Allah ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli, Allah ta'ala shine wanda yake karɓar rayukan ku da daddare. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin sa al-Jami' li ahkam al-Qur'an ya ce wa laysa zalika mautan haqiqiyya, wannan ba mutuwa ba ta tabbas ake nufi, bal huwa qabdul arwah, ma'ana shine karɓar rayuka. Kamar yadda kuma asar ya tabbatar ga Abdullahi dan Abbas, shi ba ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine yake karɓar rayukan ku da daddare. Yace yaqbidu arwahakum fi manamikum, ma'ana yake karɓar rayukan ku yayin da za ku shiga cikin bacci. Da haka nan sai malamai suka ce ashe mutuwa kala biyu ce, akwai alwafatu sughra, akwai kuma alwafatu kubra. Alwafatu sughra shine bacci wanda in an yi za a tashi kuma a jira lokaci, saboda shi mutum dan mutuwa ne. Abin mamaki shine wani bai mutu ba, amma wani ya mutu shine daidai. Dama Allah ya yi mu dan mu rayu kuma mu mutu mu koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To alwafatu sughra, da haka ayoyi da dama sai suka zo a cikin Alkur'ani wanda suke nuna mutuwa ba mutuwa ake nufi ba wadda take ta an mutu shikenan sai tashin alkiyama. Wannan aya tana nufin mutuwa wadda take in an kwanta bacci sai Allah ya karɓi rayukan bayi, idan kuma lokacin tashi yayi sai Allah ya maido. To da haka amma a cikin ayar kuma sai Allah kuma ya ambata cewa kuma mutuwa wadda take in an mutu kuma ba za a tashi ba sai tashin alkiyama, ba dan komai ba, dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya karantar da mu yadda muke bacci mu tashi. To wannan alama ce ta cewa kuma bayan mun mutu mun koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai tayar da mu zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Haka ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin wata surar daban, cikin suratul Zumar. Allah ya ce Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yadhakkarun. Kaga ko da wani ya zo ya kawo maka hari, musamman irin wanda ba su yadda da hadisi, su ce to kaji fa abin da suke cewa, wai gashi wai tawaffakum bilayli, wai suna cewa ai bacci ne. Sai mu ce ga aya Alqur'ani, Allah ya ce Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha, Allah ta'ala shi ke karɓar rayuka hina mautiha, yayin da rai za ta mutu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi kai. Kaga a nan ana nufin mutuwa wanda in an mutu Babu magana tashi sai tashin alkiyama. Sai ya ce wallati lam tamut fi manamiha, kuma rayuka waɗanda ba su mutu ba, to su ma fi manamiha, yayin da za su shiga cikin bacci, to Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake karɓar rayuka. Amma ka'idar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya riƙe rayukan da ya kaddara ma ajalin su ya cika sun mutu. Sannan wa yusilul ukhra ila ajalin musamma, sai kuma ya maido rayuka wanda su lokacin su bai yi ba har ya zuwa ga lokacin da Allah ta'ala shi kadai ne ya san shi subhanahu wa ta'ala. Yana sai ce inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, lalle a cikin hakan akwai ayoyi, Allah ya ce liqaumin yatafakkarun, amma ga mutanen da suke tunani. Kaga wannan wa'azi ne gare mu gaba ɗaya, cewa tunda mun san tabbas muna bacci muna tashi, ashe tabbas wata rana kuma za mu kwanta bacci, daga baccin wannan kuma shikenan sai mu wuce zuwa alkiyama, sai Allah tabaraka ta'ala ya karɓi rayukan mu. Kaga nan izina ce dan mu gyara goban mu alkiyama, saboda ba abin da zai amfani dan adam a ranar tashin alkiyama sai abin da ya aikata, wanda ya gina alkhairi shine abin da zai girba. To da haka a nan irin shine kuma Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a cikin wata surar daban, ma'ana cikin suratu Ali Imran, da Allah ta'ala ya ce iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Allah ta'ala ya ce ya kai Isa inni mutawaffika, shi ma nan ba mutuwa ake nufi ba, ma'ana Allah sai ya sanya shi bacci subhanahu wa ta'ala, sannan kuma daga wannan baccin wa rafi'uka ilayya, sai ya ɗauke annabi Isa ya zuwa gare shi, ya ce dai in tsarkake ka daga wanda suke kafirai, wanda suka kafirce ma Allah tabaraka wa ta'ala. To da haka kaga shi yasa ya tabbata annabi Isa zai dawo wannan duniya kamar yadda hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da haka akan aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Annabi Isa zai dawo bayan duniya ta shiga cikin halin da ta shiga, kuma idan ya dawo zai yi aiki ne da alqur'ani, zai yi aiki ne da sako na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda saƙon annabi ya game tun farko har ƙarshe, ma'ana har zuwa tashin alkiyama. Alqur'ani shine littafi wanda yake na ƙarshe, wanda bayan shi ba wani littafi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma'ana ko da annabi Musa yana raye to ba abin da zai wadace shi sai dai ya bi ni. Allah ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jaratum bin nahari. Amma kuma a nan akwai ayar da ta zo da ita kuma tana magana akan mutuwa, mutuwa ake nufi, kamar faɗin Allah ta'ala a cikin suratu Sajda. Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. To a nan ana ne mutuwa ne, mutuwa wanda in an mutu ba za a tashi ba sai tashin alkiyama. Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut, mai karɓar rayukan ku shine mala'ikan mutuwa, an gane ko, allazi wukila bikum, wanda aka wakilta shi domin ɗaukar rayukan ku. Haka Allah tabaraka ta'ala ya faɗa. Nan da haka Allah ya ce huwa alladhi yatawaffakum bil layli. Kaga wannan abin da ke karantar da mu, ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala ne shine mai karɓar rai lokacin da ɗan adam zai shiga bacci. To sannan kuma akwai mutuwa wanda in an mutu kuma ba za a tashi ba sai tashin alkiyama. Wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ya san abin da kuke aikatawa bin nahari. Aljurhu ko aljarhu asali abin da yake nufi shine rauni. Kaga shi yasa sai malamai suka ce a nan isti'ara ce, kamar yadda malaman balaga suke cewa isti'ara ce aka yi, da haka sai aka ce aka kira aiki da suna ne aljurhu. Kuma dan adam a lokacin da yake zuwa yayi aiki ya kai ya kawo, to kaga ai yana dan jima kanshi ne, ma'ana wani ɓangare wanda yake kamar na rauni, sai zama a nan aljurhul ma'anawi ake nihi ba aljurhu ba, an gane ko wanda yake alhissi. Kenan Allah ya ce wa ya'lamu ma jaratum bin nahari. To kaga shi ma a nan tare da cewa Allah tabaraka wa ta'ala shine ya'lamu ma jaratum laylan wa naharan, ya san aikin da kuka yi da dare, ya san aikin da kuka yi da rana. To amma me yasa a nan sai ya ce kuma wa ya'lamu ma jaratum bin nahari? Kaga shi ma a nan an shafe bil layli. Shi yasa mai As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha da ya tambaya ma'ana mai yawa, tambaya 1200 a cikin Alkur'ani, sai ke cewa a nan idan wani ya tambaye ka wa ya alamu ma jaratun bin nahari, to ya da daddare fa? Suka ce a daddaren ma Allah ta'ala shine masani, amma abin da yasa ya ce bin nahari li'anna al-kasba aktharu ma yakunu bin nahar, saboda aiki mafi yawa yaushe ake yin shi? Galibi ana yin aiki ne, an gane ko, da rana ba da daddare ba, saboda rana shine zamanin motsi na dan adam da zai kai ya kawo mafi rinjaye. Da daddare zamani ne wanda yake na hutu. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi Walitabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Yana cikin rahmar Allah, Allah ya sanya muku dare da rana, an gane ko? Sai ce litaskunu fihi. Kaga anan addamir yarju ila madha? Ila al-layl, da daddare dan ku huta. Walitabtagu min fadlihi, dan ku nemi farla Allah tabaraka wa ta'ala, shi kuma yaushe? Da rana. Akan ka'ida kamar da Allah ya fara cikin suratul Naba'i, yace waja'alna an-nahara ma'asha, sai ce waja'alna al-laila libasa, waja'alna an-nahara ma'asha. Kaga dare Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi shi ne dan hutu, kuma baya hana mu aiki wani lokaci a ciki. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yace wajen waja'alna an-nahara ma'asha, ma'ana dangane da kuma abin da ya shahi yini, Allah tabaraka wa ta'ala shi kuma sai ya ce yayi shi ne domin rayuwar mu. Akwai asar da ya tabbatar ga Abdullahi dan Abbas, duk da cewa asar ne da yake da rauni a wajen malaman hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'a kulli insanin malakun idza nama. Al-Imam Ibn Kasir ya kawo wannan a ƙarƙashin wannan aya, yake cewa kowane mutum yana tare da mala'ika, idza nama akhadha nafsahu wa yarudduhu ilayhi. Da yayi bacci sai ya karɓi ransa, in ya tashi kuma sai a maida masa ransa, sai ya tashi. Kenan fa in azina Allah fi qabd ruhihi, idan Allah tabaraka wa ta'ala yayi izini wajen karɓar ransa dangane da haka, kenan shi kenan sai ya karɓi ransa. Wa illa radda ilaihi, in ba haka ba kuma sai ya dawo masa da ransa. Sai ya ce fa zalika qawluhu wa huwa alladhi yatawaffakum bil layl wa ya'lamu ma jaratum bin nahar. Kenan shine abin da Allah yake nufi, yace shine yake karɓar ranku da daddare kuma ya san abin da kuka aikata da rana. Kenan jaratum anan abin da ake nufi da shi shine kasabtum. Kenan da haka dai anan wannan aya tana nuna mana cikar ilimin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka anan shi yasa wasu malamai su suka ce da Allah ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jaratum bin nahar, jumla ce mu'tarida. Me ake yi da jumla mu'tarida? Ana cikin bayani sai a kawo wata jumla wadda ko da babu ita ma'anar ayar za ta cika. Da haka dan ta nuna mana cewa Allah tabaraka wa ta'ala, ma'ana yana nuna mana ihatatu ilmihi subhanahu wa ta'ala, ma'ana cikar ilimin Allah tabaraka wa ta'ala dangane da halittarsa a cikin dare da kuma cikin yini, da halin motsinsu da halin kuma nutsuwarsu, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin wata aya, yace sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Allah yace duk ɗaya ne shi a wajen shi, an gane ko? Man asarra alqawla wa man jahara bihi, da abin da ka bayyana, an gane ko, mutane suka sani, da abin da kuma ya zamanto kenan. Da haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala yace sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi. Allah yace duk ɗaya ne shi a wajen shi, wanda ya ɓoye aiki da kuma wanda ya bayyana. Ma'ana abin da ka yi a bayyane, to shi wajen Allah da bayyananka da ɓoyanka duk ɗaya ne a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, dan shi la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da ke ɓoye zuwa gare shi. Sai ce wa man huwa mustaqbil bil layli wa saribun bin nahar, da kuma mutumin da ya zamanto yana ɓoyewa yayi wani abu da daddare, an gane ko, da kuma wanda yake a cikin yini. Da haka wannan shi ma wa'azi ne a gare mu, ya kamata dan adam ya ji tsoron Allah a duk inda yake, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Mutum ya ji tsoron Allah a duk inda yake. Sannan dukkan mu mun kasance mun aikata ayyukan da ba masu kyau ba a baya. To abin da ake buƙata, in ka yi mummunan aiki ka tuba, da ka'ida da sharuɗan tuba shine ka ce ka bari kuma ba za ka sake ba, sannan ka yi da na sani wanda shine regrete, sannan ka yi alƙawari ba za ka sake ba, kuma ka daina kwata-kwata. In ka cuci wani kuma ka maida masa abin da ka cuce shi, kuma ka tuba kan lokaci, kar ka bari ka ce sai wani lokaci. Wannan abin zai iya sa sanadiyar da zai zamanto Allah tabaraka ta'ala sai fushi da bawa. Kenan dan haka a nan ma'ana dukkanin abin da ɗan adam yake aikatawa, to ya kamata ya sani cewa sai ya gyara, sai ya dawo ya aikata kyakkyawa. To in ka aikata kyakkyawa, innal hasanatu yudhhibna sayyi'at zalika dhikra lil zakirin. Kyakkyawa sai tafiyar da mummuna. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce kuma wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, jama'a kuma sai ka zama da su lafiya. To wannan sai ya zamanto mutum ya rayu yadda ake so. Allah ta'ala ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli, Allah shine yake karɓar rayukan ku da daddare a lokacin da za ku shiga bacci, wa ya'lamu ma jaratum bin nahari, kuma shine ya san abinda kuke aikatawa bin nahari, ma'ana a cikin yini. To har da daddare duk abin da kuka aikata Allah ta'ala shine ya sani. Sai ya ce summa yab'asukum fihi, sannan sai Allah ya tayar da ku a cikin yinin ne kuma li yuqda ajalun musamma, domin azartar. Kaga sai aka kawo shi mabni ne lil majhul, wane ne zai hukunta ya zartar zuwa ga ajali musamma? Sai ka koma farkon sura, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala Wa ajalun musamman inda thumma antum tamtarun subhanahu wa ta'ala. Yana Allah ta'ala ya ce summa yabasukum fihi liyuqda ajalun musamma summa ilayhi marji'ukum, sannan makoma ku tana ga Allah. Kaga aka kawo almasdarul mimi, ma'ana za ku koma ne zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala bayan mutuwa, sannan za ku koma ne zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala domin ya muku hisabi. Nan gidan duniya muke kawai aiki ne babu sakamako babu hisabi, amma gobe kuma rana ce wanda hisabi ne babu aiki. Abinda mutum yayi a nan gidan duniya shine abin da zai amfane shi gobe da kiyama. Allah ta'ala ya ce summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan kuma sai Allah ya baku labari dangane da abubuwan da kuka aikata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, ba wani ɗaya daga cikin ku face sai yayi magana da mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala. Kowa sai yayi magana da Allah tabaraka wa ta'ala, ma'ana sai mutum ya kalli damarsa ba komai sai abin da ya aikata wanda yake na alkhairi, mutum ya kalli hagunkinsa babu komai sai abin da ya aikata wanda yake na sharri, ma'ana sai ya kalli gabansa ba komai sai wuta tana haɓaɓaka. Shi yasa sai manzo Allah ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ma'ana ku kiyayi barin shiga wuta ko da da tsagin dabino ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala sakamakon lokaci. Abinda muka faɗi na daidai dace ne daga Allah tabaraka wa ta'ala, mu da ku Allah tabaraka wa ta'ala ya tara mu a cikin lada, wanda yake na kuskure daga gare mu da daga shirin Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da mu da ku gaba ɗaya a gobe wannan rana da Allah zai ba mu labarin abin da muka aikata, Allah ya sa muna cikin bayin da suka yi laifi aka lulluɓe su a nan gidan duniya, a gobe alkiyama ma kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya lulluɓe mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce gashi kaga kai ne ka aikata kaza ka aikata kaza, ka ce tabbas haka ne Allah. Sai Allah ya ce to satartuka fid dunya wal yawma asturuha laka fil akhirah, na maka sutura a duniya kuma yau ma zai yi maka sutura. Allah ya sa mu cikin wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba tare da azaba ba. Kafin a ga abun magana dangane da magabatan mu baki ɗaya da suke tare a wannan waje, kamar yadda muka sani bara wannan kwamiti na masallaci daga cikin kwamitin da ya nada akwai kwamitin da yake kula da aikin marayu, wanda a bara mun ɗauki maraya 35 kamar shine farko wanda muka musu kayan sallah da kuma abin da ya shafi abinci da aka gabatar ma iyayensu, kuma muka ɗauki abinci kusan tan ɗaya da abin da ya shafi tufafi kusan kwamfule 37 ne in ban manta ba, shi ma muka kai gidan kaso. To wannan aiki yana ci gaba, ma'ana da dama daga cikin bayan Allah sun ba da gudunmuwarsu da taimakonsu. Da haka insha Allah tabaraka wa ta'ala bana ma wannan kwamiti yana wannan aiki, kuma a gobe za a zartar ma wa'annan bayan Allah. Ana ɗaukan yara ne ƙanana wanda ba su kai shekara 15 ba. Da haka akwai da dama daga cikin wa'anda muke tare da su a wannan masallaci wanda muke sallah da su koyaushe. Akwai dan uwa Alhaji Mustapha da ya ba da jika 200, ya ce jika 100 a sa ɓangaren abin da ya shafi ɗaukar nauyin karatu, jika 100 a sa kuma ɓangaren marayu. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya albarkaci dukiyarsa. Yan sus contact da suka saba yin ƙoƙari, bana ma sun yi ƙoƙarin su, sun ɗauki jika 150 suka ba da domin a sa a cikin abin da ya shafi ɓangaren nauyin karatu. Sannan kuma sun ɗauki bahu 5 na shinkafa da kuma jika 50 domin a sa a ɓangaren abin da ya shafi wayannan asusu wanda yake mai albarka. Da haka duka muna fata Allah ya saka musu alkhairi. Akwai mutane da dama da suka ba da gudunmuwarsu da sako daban-daban wanda ba sai mun ci da wane da wane ba, mai jika 10, mai jika 20, mai jika 5, wanda duk za ku ji muna ambata a lokacin da muka fara sallah, mai dala 2, mai dala 5, to duk muna fatan Allah ta'ala ya biya su. Annabi ya ce wanda ya kula da maraya yana tare da ni a cikin gidan aljanna, sai nuna yatsa samanoniya da yatsa ta tsakiya. Kenan da haka wannan aiki ne mai matuƙar fadala. Da haka muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya yi mana muwafaka kuma ya sa mu dace. Duk wanda ya kula da marayan wani to shi ma za a kula da marayansa. Ya Allah ta'ala ya kula da namu marayan. Abu na ƙarshe da muke so mu rufe da shi shine abin da ya shafi abubuwa da aka saba bayani, kuma ga malamai na kila za su ambata. Kar mu manta tun daga yau fitar da zakkar kono ya halitta. Kuma zakkar kono kamar yadda muka ambata, abin da ake so tiya ɗaya ne za a ba da ga nau'in mafi rinjayen abincin da ake ci, gero, masara, shinkafa. Kenan insha Allah tabaraka ta'ala duka wayannan abubuwa su ne ake huddawa. In kana da hali ka fidda, an baka da hali abin ya sauka a kanka, kuma ka hudda ma kanka da iyalan gidanka. Ba bambanci tsakanin namiji da mace, ba bambanci tsakanin yaro da babba. Ma'ana wanda yake ko da mutum yana cikin cikin mahaifiyarsa, In dai ciki ya kai wata 4, to an so kamar da Usman bin Affan ya yi aiki da haka akan cewa a fitar masa. Bayan shi abin da ke shiga gabanmu duka a gurguje a taƙaice shine sai sha'ani wanda yake na idi kenan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ma'ana dangane da idi, abin da ake buƙata tun daren sallah a raya daren da ibada. Shi zakka kono mafi farala ranar sallah, amma an samu dama kafin sallah da kwana 2. Idi ana buƙata a yi wanka na musamman, sannan a sa tufafi na musamman, a fita ana zikiri. Masu haila ma mata za su iya zuwa, sai dai ba za su yi sallah ba. Sannan a sa kaya mafi kyau in akwai sabo fari, in babu kuma duk wanda ya samu sai a sa, da sauran abubuwa dai. Ana buƙata a ci abinci kafin a tafi idi, in a idi ne na karamar sallah kamar da muke faɗa. Sai kuma azumi na sittu Shawwal kenan, wanda shi ma yake da matuƙar fadala, wanda manzo Allah ya ce man sama ramadana summa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahari. Duk wanda ya azumin watan Ramadan sai ya bi bayan shi da azumi na kwana 6, to zai zamanto kamar ya shekara yana azumi. Ramadana wata ɗaya, Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, sai a limka maka kamar kai wata 10. Kwana 6 na bayan sallah, shidda shidda so 10, kaga wata 2, sai mutum ya zama kamar ya azumin shekara kenan insha Allah. Da shugabannin namu duk kusan saura duk sun ƙara so, muna san da zuwa ga babban malamin mu Sheikh Muallim Munir At-Tarbawi. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Daga wani gari suke amma kuma su ma sun iso, muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am, me rage? A taƙaice sai mu bar amsa kafin su kimsa.
Ya assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna tambayi malam guda biyu. Tambaya ta farko, ni na tambaya cewa kawai mata tana iya doka azumi na rako ba tare da sanar da mijinta ba?
Na'am. Wai wanda yake tambaya cewa mutum yana iya yin mace tana iya yin azumi na ramko na azumin Ramadana ba tare da izinin mijinta ba. Eh, ya halitta ta yi azumi na ramko ba tare da izinin mijinta ba, amma mafi kyau kamar yadda al-lajnatu da'ima lil buhus wal ifta suke cewa, wanda shine ra'ayin mafiya yawan malamai, magana mafi rinjaye danga cewa da aka ce za ta yi azumi na nafila sai ta nemi izinin mijinta, to amma azumin farilla kaga ya fita daga ciki, da azumi na nazari da azumi na kafara. Amma abu mafi kyau shine ta yi shawara da mijinta, an gane ko, ta ɗauki lokaci tare da shi, ta kwatanta masa zan yi ramuwar azumi, musamman tun da shi lokacin ramuwa shekara ne gaba ɗaya kenan. Da haka shine abin da ya saboda haƙƙinsa wanda yake na jin daɗi da ita da abin da ya kama da haka kenan, mafi kyau ta shawarce shi. Na'am.
Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Tambaya ta biyu, Imam, mai tambaya na neman san cewa akwai wurare inda ake sujjada a cikin karatun Alƙur'ani mai tsarki. In mutum na cikin takara zo ga wannan wurin, ya za a yi? In kuma cikin sallah ne ke kuma zo ga wannan gaba, shi ma ne kamata ya wannan sujjada? Ni zai ambata a cikin wannan sujjada?
To a tunkule, saboda bamu da lokaci, ga shugabanninmu suna zaune insha Allah tabaraka wa ta'ala. Dangane da tambayar mutum yana karatu ko yana takara, in ya tardo wajen sujada, ita sujadar nan sunna ce kenan. Da haka in yayi ta, abin da ke kan shi sunnar manzon Allah shine ya sujada, an gane ku, yayi sujada, ya karanta irin abin da ake karanta a cikin sujada ko kuma abin da ya tabbata a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi a Qur'anan mu zaka ana rubuta inni sajadtu wajhi lilladhi fatara samawati wal arda hanifa ma da mushrik. Akwai sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, an gane ko, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin cikin al-Hisnul Muslim. Dan haka in yayi sujada zai samu lada, in bai yi ba to bai yi laifi ba, ba za ka kama shi da hukuma ba. Amma in yana cikin sallah to hukuncin ya sha bamba, ba zai yi ba sai limamin shi yayi. Idan limamin sa ya riga ya tafi sujada, to inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, ya zama wajibi ya bi limamin sa shi ma yayi sujada. Amma idan kuma limamin sa bai yi ba fa, to shikenan kuma ba zai yi ba kenan. Wannan shine abin da ya kamata. Dangane da kuma sauran tambayoyin da aka ambata kenan, insha Allah tabaraka ta'ala yana kyautar san kusan duk sai mu yi haƙuri da su. Sai dai kawai akwai wanda yake cewa wai me bambanci tsakanin gafara da rahama. Mun yi bayani akan cewa gafara Allah tabaraka wa ta'ala shine idan aka ce rahamar Allah ita ce mafi yalwa akan gafararsa. Ma'ana in aka ce gafara shine Allah ya yafe maka, ya suturce wannan laifin da kai, kuma ya shafe shi, kuma ba zai kama ka ba, zai maka hukuma ba. Amma idan aka ce rahama, to shine kuma bayan wannan gafarar da yafiyar, to kuma sai ya lulluɓe ka da rahamarsa, kuma ya maka wasu kyautayi wanda suke na musamman wanda yake da mun bar mu ba da misali kamar uba, sai ya zamanto kayi masa laifi, sai ya ce ai in ya kama ka ba za ka ji da kyau ba. To kaga gafara shine ya ce ya yafe maka kuma ba zai kama ka ba, zai maka bulala ba. Amma rahamar kuma shine bayan ya yafe maka kuma ya ce to zo ma mu je in saya maka biskit ko in saya maka kaza, ma'ana ya maka wani kyautai. Shine abin da ake nufi. Da haka dai insha Allah tabaraka ta'ala sai mu dakata a taƙaice ga malaman mu na insha Allah tabaraka ta'ala da shugabannin mu. Muna fatan Allah.
Ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, dukkan damuwoyinmu Allah ya mana maganin su, dukkanin abin da muke buƙata na alkhairi Allah ya tabbatar mana. Allah ya haɗa kan malamanmu, Allah ya haɗa kan 'yan kasuwanmu, Allah ya haɗa kan shugabanninmu, Allah ya haɗa kan dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Yaƙin nan da ake a cikin ƙasa ta Iran da Yahudawa Isra'ila da Amerika, Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake 'yan uwanmu na Iran akan su. Allah ya taimaki musulmi da musulunci, ya kaskanta kafirai da kafirci. Cikin mu kowa yana da bukatu daban-daban, ba mu iya biyan su sai Allah. Allah ya biya mu kowa bukatun shi. Kowa kuma akwai abin da ke tsoron sharri, Allah ya kare shi. Muna godiya ga dukkanin al'umma da suke zuwa sauraron karatu kullum. Muna godiya ga dukkanin shugabannin da suke nan baki ɗaya. Kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala muna ƙara godiya ga 'yan agajin mu, ga masu ɗaukan karatuttuka gaba ɗaya, dukkanin wanda suke zuwa domin ɗaukan karatu, da dai dukkanin wanda suka ba da gudunmuwa ko ta gangan jiki ko ta dukiya ko ta shawara, duk gaba ɗaya muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Ba yadda za a yi wannan karatun sai tare da masu sauraron karatu. Da haka abin da muke fata, yadda wannan soyayya take haɗa mu a nan, to Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wannan soyayya tamu Allah ya zartar mana da ita har zuwa aljannatul firdaus. Allah ya tara ma inuwa al'arshin sa ranar da ba wata inuwa sai ita. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa dukkan mu yan aljanna ne. Allah ya sa wuta ba ta da rabo a tattare da mu. Allah ya sa kar mu mutu da haƙƙin kowa. Allah ba Nijar zaman lafiya. Allah ƙara ma shugabannin mu lafiya na bariki da dukkanin sarakin mu baki ɗaya, da dukkanin masu anguwannin mu da sauran mawadatan mu da masu taimakawa musulmi da musulunci. Kowa muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Yan uwanmu da duka muka gayyata suka amsa, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Allah haɗa mu aljanna mu da ku gaba ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi. Mai gidan da ya gina wannan masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da yake nema wajen Allah na alkhairi, Allah ya bashi. Abin da ke neman tsari kuma, Allah tabaraka wa ta'ala ya kare shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaqa. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Allah ya maimaita mana Ramadana bayan Ramadan. Allah ya ƙara mana rayuwar mu albarka. Allah ya shirya mana zuriyoyin mu. Allah ya ji kan magabatan mu. Allah ta'ala ya ba mu cika da kalmar shahada. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ranar mutuwa mu mutu mun huta. Allah ya sa wannan aiki da muke gaba ɗaya muna yi saboda shi, Allah kuma ya karɓa mana. Allah ya datar da mu da daren Lailatul Qadari. Allah ta'ala ya haɗa mu aljanna gobe insha Allah. Akwai sabka wadda take ta sallar tahajjudi kenan kamar yadda aka saba, shi kuma ran 28 da ran 29 kenan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kenan sai a gabatar da malamai. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Imam, Allah ya saka da alheri. Jama'a, kamar da Imam ya bayani, muna ɗauka da zuwa kuma alhamdulillah muna godiya sosai irin yadda jama'a baki ɗaya Allah ya ba iko aka ansa wannan gayyata. Ba tare da jimawa ba, yanzu insha Allah za mu gabatar da abin magana ga sarkin malamai, Imam Malam, insha Allah ya gabatar da amincewarsa, sannan sauran masu bayani da za su biyo baya. Da ƙarshe kuma za mu maida mashi da yi mana addu'a ta rihewa insha Allah.
Akwai mai sibika mai zuwa wajen daida. Da akwai sibika.
Akwai sibika wadda za ka yi.
Akwai. Na sibika nan mai zuwa can.
Zauna.
Eh, akwai mai sibika nan.
Ko kuma ya zo nan.
Eh, zo.
Eh, bismillah. In kuma zai zo shikenan.
Bismillah,
Duk wanda zai taso sai ya zo nan. Dan ka sha wahala. Liman, afwan.
Ya zo
nan. Zo nan kin ba matsala. Liman ya zo nan. Duk wanda zai zo kai zauna nan. Eh. To shi sai ya zo nan. Kenan bismillah, nan yayi kusa. Eh, yawa, eh, shikenan. Kenan saboda masu ɗauka. Dan tsaida sai kuma a fara ɗaukan wancan.
Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum. Zan ɗan jawabi kaɗan bisa kan tafsiri da Malam Suleimanu ya yi mana, muka ji daɗin rayuwarmu a cikin wata mai albarka, shine watan azumi. Kuma cikin watan da aka saukar da Alƙur'ani ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam Suleiman, muna godiya gare ku. Matasan nan na Maraɗi da Allah ya ba mu ku, mun gode ma Allah, kuna ta faɗakar da jama'a a cikin addinin Musulunci. Mu gurinmu in mutum ya saurara ya ji karatu ga malami, tun da bai tafi makaranta ba, to ya aiki da shi. Malam yana ce mana mal ilmu, ilimi shi ba komai ba ne ba, sai ce sai mito illa al'amalu bihi, sai aiki da shi shine ilimi.
In kai ilimi ba kai aiki da shi ba, ka zama kamar jaki ne yana ɗaukar littafai bisa bayan shi. Shine wata aya can da ke ce mana cikin suratul Juma'a, ka mislil himiri ya hamilu asfara. Shi wanda dai ilimi ko saurari ilimi ya ji ga malami, abu kaza bai da kyau, abu kaza mai kyau ne, abu kaza shi ake so ka yi, ka yi alheri, ka bar mugun aiki, shi ne ake so ka yi. Malam ya ce mana wannan abun bai da kyau, ka tsire da mutuncinka, ka yi aiki da wannan ilimin da malam ya baka. Shi ne rayuwa ta tahiya. Mun zo wata guda cif ko ba kwanuka 2 ko 3 muna ta sauraron tafsiri, Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, cikin hadisi kaza. To sai muka tashi ba mu aikin da abin ba, kenan ka yi aikin banza tunda bai ka aiki da ilimin ba. Wurin wanda ya saurari tafsiri ya aiki da abin da ya saurara, ko saurari hadisi shi aiki da abin da ya saurara da bakin malamai. Mu ga burin mu sai mu ce Allah shi masu albarka, tunda sun rabar da mu, sun hutar da mu, su sun ɗauka suna ta yi. Sai mu ce Allah shi masu albarka, Allah ya sa mu karatu su albarka. Kuma ta yadda suke yi, Allah shi ƙara musu ilimi na hikima. In mutum ya sami ilimi, ko ga magana ta ya sami hikima a cikin karatun shi, ko ga magana shi ya sami hikima, ya samu babban rabo. Saboda Alkur'ani ya ce wa man utiya hikimata faqad utiya khairan kasira. Wanda Allah ya ba hikima, ga mutum yana wa'azi bai da hikima, wannan ake aikata ba ai karama ba. Amma in akwai hikima ta jawo hankalin wanda bai sallah, ko wanda bai azumi, ko wanda bai ibada, ko barawo, ko wanda bai sata, ya shigar da mutane, shi shigar da mutanen nan shine alkhairi. Kai ka samu malamin ka kar ka shigar da su, Allah ya shigar da su, ka samu babban rabo, su ma sun rabanta. Kenan duk wanda ya samu ta nan, ita muke guri ga rayuwarmu, kan mu zama mun zama jakkai mu duka, ba mu aiki da ilimin, ko mu tayi makarantar ba, ko mu aiki da, ko mu taimaka malamin, ko mu zanna wajen malamin ba, balle mu saurari abin da za a yi amfani mu. Jama'a, Allah ya sa kowa ya aiki da abin da ya saurara. Jama'a, Allah ya sa kowa ya aiki da abin da ya saurara. Azumin mu da muka yi, Allah sa muna daga cikin wanda aka gafarta mu. Azumin da muka yi, Allah sa muna daga cikin wanda aka ɗauta daga wuta, a sa mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Allah ka kawo rahama gare mu gabaki ɗaya. Allah ka kawo rahama gare mu gabaki ɗaya. Kowa ya tafi makaranta ya samu abin da ya samu na karatu. Min mahadi ne ilal ahadi, daga zanin goyonka ne shi ake neman ilimi har zuwa mu zanen mutuwarka ina luhahinka. Ya kamata mu tafi mu nemi ilimi, mu san abin da za mu gyara ibadar mu, mu iske Allah da abu mai kyau. Wallahi mun samu babbar rahama a cikin Nijar, amma mutane ba su santa ba. Rahama babban Allah ya bamu a cikin Nijar. Rahama ita ce dukkan aksar mu musulmi ne. Inda kafirai ne, wannan tashin hankalin da ake kawo mana ba ɗan ƙarami ba ne, da zama kashe junanmu. Amma musulmi an san kar ya cuta ma ɗan uwan shi musulmi. Annabi ya ba mu labarin nan. Mun zama kamar gini ne, ya shuddu ba'abahu ba'aba, yana taushe birgi wannan, ko wannan birgi na zuwa, ko ana taushe shi, ko wannan birgi na zuwa, kamar duk mun zama ƴan uwa juna, kuma tare gaba ɗaya, sallan mu ɗaya, azumin mu ɗaya, alqur'ani da Allah turo mu ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam guda ne, alƙiblar mu guda, ko mu kawo rarraba mu, dukkan mu ɗaya ne. Shine wani malami ke ce mana tabayanatul ahwalu wal maqasudur rabbu. Halayen mutane da sun bambanta, wannan ya ce shi nan kaza, shi wannan ya ce shi, kuma duk dai Allah suka nawa. To in ka kashe wanda ya karanta Fatiha ya sallah, ka ce mashi, ko kuka zagi wanda ya karanta Fatiha ya sallah, ka ce mashi, ko wanda ya karanta Qur'ani zalla ya ta karatu shi ya sallah, ka ce mashi me? To sai mu gode ma Allah, Allah shi mu rahama. Ba zai yi dogon jawabi ba saboda akwai malamai bana wanda za su yi jawabi. Ni sai in ce Allah sa kowa ya aiki da shi abin da ya saurara. Allah taimake mu, Allah ba mu zaman lafiya, Allah kwatar da hankali cikin ƙasar mu gabaki da. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, Imam, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah jama'a, ana godiya sosai. Mutane ana yawan suna samu akwai na samu daga masarauta mai martaba ya fito da shi ma da saka da alkhairi. Muna da adadin shanu mana da duk da zo zama an samu ɗauka sun zo za a duba wannan tafsiri, Allah ya saka da alkhairi.
Akwai malaman mu sosai, limamai su Imam Malam Aliyu Dan Tudu, su Imam Malam Tahir Yahya da sauran malamai da yawa ne. Lokaci bai ba su dama a ce a rana baki ɗaya. Alhamdulillah, Allah ya saka ma kowa da alheri, kuma Allah ya sa Qur'ani ya ce mu duniya lafiya. Alhamdulillah, bayan bayanin da muka saurara daga sarkin malamai, za mu zo da ƙasa da ya mai sama. Akwai limamin limamai, shi ma da ya yi su, Allah ya saka mashi da alheri, samun halarta wannan. Yanzu insha Allah za mu ba da abun magana ga Imam Malam Abdulkadir Abdulmalik, Imam Abdulmalik wanda ya sarki limamai, insha Allah shi ma ya taƙaita a taƙaice, lokaci zai cewa yana kira sosai yawa, a taƙaita ƙwarai kuma mu gabatar da mai zuwa insha Allah. Yawa. A matsayin Imam Abdulmalik na Imam malamai, Imam limamai, a taƙaita a wani da insha Allah a taƙaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وجميع الأنبياء والمرسلين، وبعد. ‘Yan uwa masu girma, masu daraja, wanda suka halarta a wannan bagire mai tarin albarka, أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana domin taya mahalarta wannan tafsiri murna da ɗan uwa a Sheikh Suleiman Abubakar murna da kasancewa an zo ƙarshe na rana ta rihe tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah ya sa wannan aiki da suka yi, Allah ya sanya shi a cikin mizanin hasanatihim yawmal qiyamah. Da shi da masu saurare, muna roƙon Allah wanda suka assasa wannan bagire mai tarin albarka, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta su da lada mai ɗorewa, domin sadaka jariya ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Sako daga mai martaba Sarkin Katsinan Maradi, ya ce a isar da sako zuwa ga Malam Suleiman da cewa suna godiya dangance da himma da ake ba da a cikin wannan gari. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka, Allah ya sa albarka a cikin rayuwa. Wannan a taƙaice shine abin da za ni cewa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habibi, Allah ya tsare. Malam Suleiman abokin karatu ne. Ma'aikata guda muke, mustasharar tarbawi ne, conseiller pédagogique ne, mai kula da abin da yake da alaka da sa idanu bisa kan karantarwa ta Larabci. Ga sanan duk yan uwa su Dr. Mustapha duk suna nan, manya manya, masha Allah alaihim. Allah ya saka musu da alkhairi. To ana tare dare da rana, abin farin ciki ne kuma kasance tare da shi a kowane lokaci. Allah ya saka musu da alkhairi insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ba da lafiya. Za mu fara abun magana insha Allah. Sheikh Tahir Yahaya yana nan da ba shi ya samu zuwa. Shi ma insha Allah a taƙaice mu saurare shi insha Allah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka da muka taru a wannan wuri, da uwayenmu da malamanmu da abokan ɗaliban ilimi, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah, kamar yadda muka haɗu a wannan wuri domin ƙara ɗaukaka darajar Alƙur'ani, Allah ka sa mu taru a gidan aljanna cikin tawagar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama duka haka. Allah ka sa gaba ɗaya wurin nan babu ɗan wuta. Allah ka sa gaba ɗaya mu 'yan aljanna ne.
A Sheikh Malam Suleiman, Allah ya albarka, ba ni gajiya da kawo gyara. Uwayenmu a riƙa bari sai bayan mun yi magana ƙarshe su su yi. To, duk da haka dai a bar sai ƙarshe. Ba daɗi sai sun yi magana ko mu ce a ce bai magana. A gaugauce, abin jin daɗi ne ga al'umma a gani babban abin da ta sa gaba shine Alƙur'ani mai girma. Idan Allah ya baka Alƙur'ani, to komi ka rasa ka samu komi. Idan ka rasa Alƙur'ani, to komi ka samu ka samu banza. Naka Allah mun gode maka da kai mu musulmi, iyayenmu musulmi, kakannin musulmi, kai mu ahlul Qur'an. Yan uwana masu albarka, Maraɗi ita ce gari na ɗaya a duk Nijar, jiha ta ɗaya da ta yi ko'ina kulawa da Alƙur'ani. Ita ce da ta yi ko'ina yawan wa'azi, hatta kafirai sun mama shaida game da haka. Mun ci albarka Alƙur'ani, muna ci gaba da ce da cin albarka Alƙur'ani, ga Allah ka ƙara mana albarka Alƙur'ani. Mun yi taro Yamai 2010 tare da Kiristoci da duk addinai daban-daban. A nan mun tafi tare da Malam Tukur, aka tura mu. Kirista suka ce l'an 2000 Maraɗi ce ke ta uku wajen sida. L'an 2010 Maraɗi ce ke dernier wajen sida, in ji Kirista. Aka ce me dalili? Suka ce dalili shine wa'azi da Alƙur'ani. An yi ma mutane wa'azi ne kawai sun ji tsoron Allah sun daina yin zinai. Da haka a lokacin mu ne dernier wajen mi abin da ya kai hatta kafirai su yi shaida cewa inda ake karanta Alƙur'ani akwai albarka, ai ta ƙare ko. To da haka nan Allah mun gode ma. Ba ka sanin matsayin Alƙur'ani sai ka je ƙasashen da ba a aiki da Alƙur'ani, ba a karanta Alƙur'ani, ba a aiki da dokokin Alƙur'ani, sai ka gane ashe mu gaba ɗaya 'yan aljanna ne, ashe cikin aljanna duniya muke ba mu sani ba. Mun gane wannan? Da haka nan malamai suna cewa bi hasabi ma tahtarimul Qur'an, bi hasabi manzilatika inda Allah azza wa jal. Gwalgwadon yanda muke girmama Alƙur'ani, gwalgwadon matsayinmu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kana so ka san matsayinka, ko ina so in san matsayina a wurin Allah, in kalli kaina, in tuna yaya nake girmama Alƙur'ani. To yanda nake girmama Alƙur'anin nan, haka ne matsayina ke wurin Allah subhanahu. Shi kuma Alƙur'ani, kalmar da za mu kullewa, idan kana so ka san matsayin Alƙur'ani mai girma, to ka tuna daren Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ba shine Alƙur'anin ba, a daren da aka sauko Alƙur'anin ne a ciki, amma ya samu albarkar Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Daren Lailatul Qadr ya fi daren wata 1000. To ina ta ga shi Alƙur'anin da kanshi, daren da aka sauko shi ne ya samu wannan. Allah mun gode maka, Allah ka ƙara mana ƙaunarka, ka ƙara mana ƙaunar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara mana ƙaunar Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani da imani da Alƙur'ani. Allah ka ƙara mana ƙaunar musulunci. Allah ka tabbatar da mu akan addinin musulunci har abada. Allah kuma wannan karatu na amini na, Allah ka sa mashi albarka. Allah ƙara albarka a cikin wannan karatu nashi. Ahsanta wa jammalta Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun samu halartar mai girma SG na gouvernement ya samu zuwa aka samu shi. Akwai kuma Imam Bukhari na kawo shi ya samu zuwa, Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah, yanzu za mu gabatar da gurguje kamar yadda kake ga yi lokacin da kake ce, Dr. Mustapha Muhammad Tasi, Allah ya sa yana kusa ya samu ya gabatar da shi ma abin za mu fara da shi insha Allah. A gurguje, a taƙaice. Dr. Mustapha. Doktor ne na Larabci. Amma a Australia. Kai, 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 na mutu doktor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Muna ma Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da ya nuna mana wagga rana ta ƙarshe da ake kare wanga karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma alhamdulillah, Malam Ɗahiru ya riga ya yi nuni zuwa ga cewa iyaye sun gabata, iyayenmu sun yi magana kuma gargaɗi duka abin da ya kamata sun riga sun faɗa. Amma ƙarin jan hankali shine a dangance da magana da Malam Ɗahir ya yi, ina gayyatar mu dukanmu gaba ɗaya mu koma makaranta, makaranta wadda take ta koyan karatun Alkur'ani mai girma. Ina gayyatar mu mu duka saboda mi? Domin malam ya riga ya bayyana mahimmancin da shi wannan Alkur'ani namu yake, domin shi ne manhajin rayuwa. Alkur'ani shi ne duniyarmu da kuma lahiranmu. Dokokin da rayuwarmu ta duniya ciki suke, tsarin rayuwarmu ta duniya gaba ɗaya ciki suke, da lahiranmu duka gaba ɗaya ciki take. Kaga wannan shi ya bambanta addininmu na Musulunci da wasu addinai wanda ba Musulunci ba, domin waɗancan addinai in za a maka magana ta ƙa'idodin bauta ko kuma dokokin rayuwa, duniya ake magana kan shi. Alhali mu addininmu, ƙur'aninmu biyu ya haɗa gaba ɗaya, duniyar tana nan ciki gaba ɗayanta duka. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riga ya faɗa, ya ce ma faratna fil kitabi min shay'in, komi na nan cikin Alƙur'ani mai girma. Kenan duniyar ka za ka yi ta rayuwa mai kyau, kuma haka za mu dace da ranar lahira. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai mana babbar kyauta, ita ce kyauta ta ni'ima babba wadda take ta aljanna. Ina roƙon Allah ya sa mu dace, Allah ya sa muna cikin 'yan aljanna. Ina roƙon Allah Ta'ala ya sa dukkanin ibadu da muka yi su zamanto karɓaɓɓu ne, kuma Allah ya sa mu cikin sunayen mutanen da ake 'yantar da su dalilin wanga wata na Ramadan. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna kamar yadda muka haɗu a haka. Allah ya ma iyaye gafara, Allah ya sa sun futa, mu kuma Allah Ubangiji ya raba mu da duniya lahiya. Allah ya sa mu cika da imani insha Allah.
Alhamdulillah, Imam Doktor, Allah ya saka da alheri. Muna ga yadda Imam Ismail Maka ya da sa wasu shi ma ya zo mu saurare shi a taƙaice daga ta abin da za a yi faɗa insha Allah. Imam Ismail Maka.
Ya wuce.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Dan uwa, ni ma kamar sauran wato malamai da shehunai da suka gabace ni da iyaye wanda suka gabatar da godiya a wajen halartar wannan wato taro mai albarka wanda yake da alaka da Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi dukkan ayyukan da muka gabatar cikin wannan kwanaki masu albarka. Kurakuran mu kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta mu, mai yafe mun abin duk da muka roƙa na alkhairai cikin wannan wata wanda yake mai albarka, tun daga wato duniyar mu ta Musulunci zuwa ga ƙasanmu, zuwa ga garinmu, zuwa ga kawunanmu, zuwa ga larurori ko dai namu ko na 'yan uwanmu duka baki ɗaya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya komai duka namu ya zamanto karɓaɓɓe wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya 'yan uwa, a bai wuce wato kamar magana guda biyu ce ba zan ambata daga cikin maganganun da aka gabatar. Magana ta farko ita ce maganar da Sheikh Malam Dahir Yahya yayi, wanda ya yi ishara zuwa ga faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. الله تبارك وتعالى a cikin wannan aya wato yayi bayanin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓi wannan al'umma baki ɗayanta, al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya zaɓe su kuma sai Allah ya ba su Alƙur'ani. A nan jama'a, wato wata fassara da ake yi ma wannan ayar wanda ni ban san madogarar wannan fassara ba, kuma a ko'ina a makarantu, a wurin sabka, duk za ka ji irin wannan fassara ita ake yi ma wannan aya, cewa manufar wannan aya shine ai sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa daga cikin bayin shi wanda ya ba Alƙur'ani. Ma'ana kamar yanzu mu cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin mummunan wurin, to waɗanda ake nufi da ayar su ne waɗanda Allah ya ba karatun Qur'ani. Alhalin wannan fasara ban san meye madogararta ba a wajen malaman tafsiri. Su dai duk malaman tafsiri abin da suke cewa, sannan sai Allah ta'ala ya zaɓi wannan al'umma gaba ɗayanta sai ya ba ta Qur'ani, ba ya zaɓi mahaddata ba cikin wannan al'umma, ba zancen mahaddata ba ne. Duk wanda ke cikin al'umma Annabi Muhammadu, to shi yana cikin al'ummar Qur'ani ne, kuma su ne ake magana da summa awrasnal kitabal ladina istafaina min ibadina. Wannan ita ce ingantacciyar fasara da malamai suka yi wa wannan aya. To nan idan haka ne kuwa, kenan dukkanin al'umman ne gaba ɗaya Allah ya zaɓe mu, kuma sai ya kasa mu kashi uku jama'a. Yace fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, dhalika huwa al fadl al kabir, jannatu adnin yadkhulunaha. Gaba ɗayan mu sai Allah ya ce kuma aljanna za a shiga. Jama'a mun fahimci wannan? Ma'ana ba wa mahaddatan Qur'ani ba kan aya take magana kwata kwata, wannan zancen ba haka yake ba. Aya tana magana ne gaba ɗayan al'umma Annabi Muhammadu, mu Allah ya zaɓa ya ba Qur'ani, domin wasu Attaura aka ba su, wasu Injila aka ba su, wasu Zabura aka ba su, mu aka ba Qur'ani. To kuma ƙarshe da Allah Tabaraka wa ta'ala tashi bayani sai ya ce jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin. Wato kaga Allah subhanahu wataala sai ya nuna kenan duk al'umma ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wato suke da wannan ɗaukaka, kuma za su samu wannan ɗaukaka. Sai kuma tsokaci akan abin da wato wani daga cikin shi ma wanda ya gabatar da bayani yayi, ya ce za a rufe karatu. Jama'a, za dai a tayi hutu, ba a rufe karatu, ko ba haka ba ne? Ko kuma ya ce za a ƙare karatu. Ina ganin a'a, ba a ƙare karatu. In muka ƙare karatu mun shiga matsala, ba za mu taɓa daina karatun ba. Ai wannan matsayin da kuma wannan ɗaukakar da Allah ya ba mu ta Alƙur'ani, to shine kullum ya zamanto muna cikin shi. Kawai dai za mu ɗan ɗaga a ɗan tafi kawai 'yan hutu na 'yan kwanaki kaɗan a yi sallah, tunda ai kullum ana karatu a wannan majalis, kuma sannan duk majalis ɗin mu duka ana karatu. To muna fatan dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya, ya ƙara sanya mu rayuwar mu albarka. Allah ya ƙara mu sutura, ya Allah ya ƙara jin kanmu, ya Ubangiji Allah. Ya Allah, muna tawassuli gare ka da sunayenka da sifofinka da imanin mu da kai, ya Ubangiji Allah. Ya Allah, duk abin da muka roƙa na alkhairai, da ma waɗanda ba mu roƙa ba, da waɗanda salihan bayi suka roƙa a gaban mu, da waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa na alkhairi kowane iri, Allah ka hada mu da shi. Duk wani sharri kuma da magabatan mu suka nemi tsari gare shi, kuma manzon Allah ya nemi tsari daga gare shi, Allah ka tsare mu daga gare shi. Allah ka ƙara sanya mu rayuwar mu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. A taƙaice za mu saurari insha Allah sai Imam Malam Maniru Dan Tudu, insha Allah za a ba shi abin magana a gurguje. Imam Malam Maniru Dan Tudu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon halartuwa wannan wuri, wurin da ake fassara Alƙur'ani mai tsarki, wanda Alƙur'ani nan kowa sani zancen Allah ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi halitta kuma ya sauka musu da wannan littafi mai tsarki ba don komai sai don a shirye da shi. Kamar da Allah ya ce, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan alqur'ani yana shirya zuwa ya zuwa ga hanya wadda ita ce mafi daidaita. Wace hanya ce? Ita ce hanyar addinin musulunci. Alhamdulillah, Allah ya aiko annabawa da manzanni da suka wuce, sun wuce, sun yi aikin, sun ƙare. Sai ya zo ga Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, shine na ƙarshen annabawa. Allah ya kaddara babu wani annabi bayan shi. To idan annabi ya wuce aka bar al'umma ba haka nan zube ba masu aza su hanya, ya za a kenan? Sai Allah ya aza irin wannan aikin annabawa. Tun da dai annabi mu shine annabin ƙarshe, to sai ya azama al'ummar tashi su da suna aikin annabawa, wanda shine horo da alkhairi da hanyar abinki. Inda Allah ya ce, kuntum khayra ummati nukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Al'umman Annabi Muhammad, kun zama yayyar al'umma da aka bayyana da ita ga mutane. Kuna horo da alkhairi, kuna hani daga abinki, kuna yin imani da Allah. Me yasa al'umma annabi cikin al'ummomi su kaɗai ne aka samu suna wannan aiki na wa'azi? Saboda annabin su shine annabin ƙarshe. Ba yiwuwa ku bar mutane haka nan ba mai horon su, ba mai hana su. Sai dai fata kuma Allah ya sa aikin da ake yi ya fa'idanta, ya fa'ida kuma yana yi. Waɗanda ake neman su shirya din, Allah ya sa su shirya, mu shirya baki ɗaya, kamar da Allah ya ce alƙur'ani da a shirya da shi. Annabi alaihi salatu wasalam yana ce ma sai dai Ali bin Talib, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Allah ya shirya da mutum ɗaya saboda kai, dalilin ka mutum ɗaya ya shirya, to wannan shirya mutum da ta hiya maka jajayen raƙumma. Jajayen raƙumma shine dukiya alfahari ga Larabawa can lokacin. Da zamanin mai sai ce ta iya maka miliyoyi mutum ɗaya ya shirya saboda kai. Shine wani malami ke cewa matuƙar mai wa'azi idan yama mutum 1000 wa'azi, mutum 100 su fa'idanta. In yama 100 wa'azi, mutum 10 su fa'idanta. In yama mutum 10 wa'azi, mutum ɗaya fa'idanta, to ba makawa ya wa'azi. Idan mutum zai shekara yana iya samu mutum ɗaya, in ya samu wannan ɗaya ya yi babba sa'a. Balle an samu jama'a da yawa sun fa'idanta da wa'azi. Illa kawai kuma masu wa'azi sai mu yi aiki da Allah da ya ce, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Ka yi kira zuwa addinin Ubangijinka da hikima da wa'azi kyakkyawa. In an ce hikima, kowa ya san hikima, ya san yadda za a yi kira zuwa da hikima. In an ce wa'azi mai kyau, kowa ya san shi. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Musa da Haruna wajen Fir'auna, Fir'auna da cikin kafirai ba a sami irin shi ba, Allah ya ce mashi, ya ce, izhaba ila fir'auna innahu tagha fa qula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Musa da Haruna, ku tahi zuwa Fir'auna. Fir'auna ya yi ɗagawa, ya ƙetare iyaka, ya yi shishigi da ya ce shi ma Allah ne. Amma duk da haka ne, in kun je ku faɗa mashi magana mai taushi, yi magana mai sanyi. In kun yi haka nan, la'alla haƙiƙa yana yi wa la'alla ya tazakkar, yana yi wa ya wa'aztu ko ya ji tsoron Allah. Sai Allah ya bayyana wannan magana ta ya ce, in ka yi izhab ila fir'auna innahu tagha fa qul hal laka ila an tazakka. Sai Allah ne ya fassara wannan wacce aya da wannan ne, ya ce ka kai zuwa Fir'auna ya Musa, Fir'auna ya yi shishigi ya ƙi ka. In ka je ka ce mishi hal laka ila an tazakka, shi ma in kai ko aka in kiraye ka zuwa ka sarkaka, ma'ana kai imani, kaga ya zo mashi ta hanya ta arabi, ma'ana bijirwa cikin lallaba, in kiraye ka zuwa imani. To wannan shine abin da ke hau kanmu yanzu masu wa'azi, mu san abin da muke yi, mu san in za mu kira mu yi bi da Allah ya ce ai bil hikima wal mau'iza al hasana. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, yassiru wa la tu'assiru wa bashiru wa la tunaffiru.
Ku sauƙaƙa, ka ku tsananta, ku yi bishara ga mutane, ka ku kore mutane. Alƙur'ani kamar da Allah ya ambace shi kitabun mubarak, saboda Alƙur'ani akwai shi yana cikin mu, dalilin shi ne duniyar take zaune. Duk tashi tashin hankula da muke ji, albarka Alƙur'ani abin komai ake ji sauƙi ne. Da a ce a kadara yau a ɗauke shi Alƙur'ani ba cikin duniya, duniya ta kare kenan, ta zo ƙarshe. Kamar yadda zama da ya ambata, Alƙur'ani shi ne ruwan sha, in babu shi ba ruwa, da sutura da ake sawa da abincin da ake ci da komi da ababawa da komi, in an ce ba Alƙur'ani duka albarka ta tafi. Don shi ne kitabun mubarak, albarka shi ce da ake ci baki ɗaya. To Allah ya ba mu albarka Alƙur'ani, ya ba mu ikon aiki da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kuma Malam Suleiman muna godiya da ya gaito mai sa sunan alheri. Malam Suleiman mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne mai ƙoƙari, ga ƙoƙarin shi ya kai ga inda ya kai. Bijiddin la bijiddin kullu bijidin. Dukkan abin da yake samu ana samu shi da ƙoƙari, ba da kaka ba, ni shi kan wani ne. Ba da mutum ya yi ƙoƙarin shi kuma ƙoƙarin tare da himma. Mai tare yana cewa in mutum na da ƙoƙari baya da himma, ko kuma yana da himma ba ƙoƙari, to baya samun ilimi sai kaɗan. Kuma sabi yana cewa fa innaka in a'tata ilma kullaka a'taka ba'dahu wa in a'taka ba'daka la yudika shay'an. In ka ba ilimi baki ɗayan ka ɗauki kanka gaba ɗaya ka ba ilimi, sai ya baka wani ɗan sashe na shi. Sai ka ba shi dukkan sai ya ba shi ɗan, ya baka ɗan kaɗan. In ko ka ba shi ɗan sashen ka ba ya baka komi. Assalamu alaikum.
Imam Bukhari na Jagawa a taƙaice shi ma mu saurare shi insha Allah da lokacin wannan fara da ke cikin shi. Imam Bukhari na Jagawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan majalisi mai albarka wanda ake ambaton Allah a wurin. Wuri wanda manzon Allah ke cewa mutane ba su taru ba suna ambaton Allah sai mala'iku sun gewaye su, sai rahama ta zai ke masu. To irin wannan wuraren su ne manzon Allah yake nihi da su. Don haka malamai duk abin da za a faɗi na fa'ida sun faɗe shi. Kamar yadda ma Ɗahiru Yahaya yake cewa kamata ya yi a zan kisa irin mu 'yan ƙanana ƙanana tukun kahin manya su yi, saboda in manya suka yi, in ka zo kai me za ka cewa? Sai dai Antaro yana cewa walakin alƙidal waƙafin dilali. In ka zo kai ma ana jefa kura, kai ma ɗan jefa taka. To kamar yadda aka yi bayani cewa wannan wani umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya umarni da shi shine ake gabatarwa. Mene da umarni? Allah ce wa takun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Lalle ne a samu wasu daga cikin da za su zanki umarni da alkhairi, su yi hani daga mugun aiki, kamar yadda su Imam Suleiman suke yi. Masu yin wannan umarni da alkhairi, masu hani daga mugun aiki, Allah ya ce to waɗannan su ne masu babban rabo. Shi yasa kamar ayar da Malam Munir ya karanta, Allah ya yi da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne al'ummar da aka bayyana da ita cikin mutane. To menene dalili? Sai ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar Tu'minuna billah, kuna umarni da alheri, kuna hani da mugun aiki, kuma kuna yin imani da Allah. To ala kulli halin, ashe muka diba wannan umarni da alheri da hani daga mugun aiki wani wajibi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora shi a cikin al'umma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin tafsirin wannan aya yake cewa: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Kenan ashe shi wa'azin da za a yi, Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran, wanda ya ga ana aikata mummunan abu, falyughayyirhu, ya jirkita shi da ni, sai ce biyadihi, da hannun shi. To jirkita da hannu ya ne za a yi? Ya zama iyalinka ne ko barorinka ne ko kai hukuma ne, to wannan ka sa hannu ka hada, in an kiya har bugawa ka yi ko ka sa a ɗaure. Sai ce to wanda ko bai sami ikon ya hana da hannu ba, kaka za a yi? Sai ce fa bi lisanihi, ya hana da harshe. Ka ce Allah ya hana wannan abin, Allah ya ce kaza baya da kyau, Allah ya ce kaza yana da kyau. Mai wa'azi kenan, kai ka hana da harshenka. Kenan yanzu mai wanda shi wa'azi ne zai iya hana da harshen shi, in ya ce da hannu za ya hanawa, bai ƙetare iyaka ba? Ya ƙetare iyaka. Ka ce in ka ga mutane na yi kashi za ka wasu ko ka masu ka ɗaure, kai mai wa'azi, kaga ka ƙetare iyaka kuma ka saba ma Allah. Ya ce wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Sai manzon Allah ya ci gaba da bayani, ya ce to fa in lam yastati, in mutum bai sami iko yi da harshen ba, shi ba malami ba ne, bai san hukuncin da Allah ya aje a yi kaza ko a bar kaza ba, amma wannan abin da ake ya san baya da kyau, shi ya za ya hana? Fa bi qalbi, ya ƙi abin da zuciyar shi, ka ce wallahi da ina da ikon hana da na hana. To don haka ashe kowane mutum ya tsaya bakin matsayin shi, wanda ke iya da hannu ya yi, mai iya da harshe ya tsaya bakin harshe, wanda kuma bai da iko ya yi da harshe ko ya yi da hannu, to ya ƙi abin da zuciya shi, ya ƙyamaci abin, ya ce da ina da iko da na hana. To don haka duka shi wannan umarni da alheri ko hani daga mugun aiki yana buƙata ne ga ya zuwa ilimi. Na farko, duk abin da za ka ce ma mutane su aikata, to ka tabbatar Allah ya umarni da a aikata abin. Abin da duk za ka ce a bari, to ka tabbatar da Allah ya hana abin. Kar kai baka san Allah ya hana abin, ka zo ka ce kar a yi. To in kai haka nan, wannan duk kayan ta'adda, ma'ana ka ƙetare abin da ya kamata ka yi. Saboda shi in muka duba karatu shi ke da muhimmanci. Don Allah Tabaraka wa ta'ala da ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, babu abin da ya fara mai magana sai magana karatu. Yace iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kuma wannan ai ita ce farkon abin da Allah ya saka ko? To kenan an nuna dai karatu shine gaba. Kuma babu wani abu a duniya wanda Allah ya ce ma annabi ya nemi Allah ya ƙara mashi sai ilimi. Wa qur rabbi zidni ilma. Ka ce Ubangiji ƙara mana ilimi. Ashe ba akwai wani abu gaban ilimi da shi ne annabi zai ce Allah ya ƙara mashi, amma kawai sai ya ce Allah ya ƙara mashi ilimi. To don haka dai wannan a kamar da aka sani lokaci ne ƙurarre. Don haka a taruwan nan tamu yadda muka yi ta, kamar yadda malamai suka yi addu'a, Allah ya tara mu a darar salam, kuma Allah ya ba mu ladai, Allah ya sa ikhlasi a cikin ayyukanmu, ya zama mun yi aikin nan da ikhlasi, kuma Allah ya ba mu ladashi. A wanda bai halarci wannan guri, Allah ya haɗa mu a cikin ladai. Allah ya ba mu lahiya da zaman lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, saboda kurewar lokaci za mu sura gabatar da Malam Zakariya Agaji da alƙali sa na zaje da wakilin sarki da kuma da ƙarshe SG na gouvernorat ga shi nan zaune. Duka ya yi magana ko lokaci da mutane ke da ishara ana ta nunawa, insha Allah musamman cikin su ko wanda ya zo ya tambaya shi a taƙaice ko a mai da abun magana da shi kuma ya godiya ga jama'a.
Wai Zakariya.
A taƙaice musamman ko wanda ya ce wani abu magana a cikin lokaci lokacin ya kawo
Ha? Zakariya.
Malam Zakariya da yi wata da wakilin sarki.
A taƙaice sai ku zauna ku
Wanda ya ce wani abu abin da ya sosai.
Sarki ba zai yi magana ba.
A zai yi, ku ɗan zauna. Ku ɗan zauna, za a kira ku.
A nan da na ce ku.
Ku ɗan zauna sai za a kira ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم يا أيها المسلمين waɗanda Allah ya ƙaddari mu tattara a nan don zuwa hutu na karantar da addini da Allah ya halicce mu don shi. Kamar yadda duk bayanai suka gabata, malam a sake tsari in za a gabatar a dinga gabatar da 'yan ƙanana, sannan sai a diba manya-manya. Amma a haka mun mu da ko karatun allo ba mu wuce ba, a zo a ce bayan farfesu sun zo sun gama farfesu, sannan kai ka zo a ce kai ne, kaga abin bai yi ba. To yanzu dai a taƙaice dai, assalamu alaikum wa rahmatullah, a yi addu'a saboda lokaci ya yi.
Ko da minti 2 ne a ce wani abu.
To alƙali ke so ko da ce wani abu. A yi addu'a ko? To alhamdulillah, SG da kuma za a yi magana, iya ne za a yi addu'a
Da kun ta jama'a za su eh to Allah ya
Alhamdulillah.
Alƙalin Maraɗi. A sa aya ga.
Lallai lokaci ya tafi, amma kuma da ba mu so ba mu yi magana, to kuma wannan taro ba iya barin ba mu tsoma bakin mu ba. Da farko dai ina muku sabibiyar godiya, kuma muna ƙara nuna farin cikin mu bisa da jan ƙoƙari da ake na wannan karatu da aka sa gaba. Da sunan gwamnan jiha, da sunan shugabanni na koli, bisa jagorancin General d'armée Abdourahamane Tiani da Premier Ali Mahamane Lamine Zeine da duka mamba na CNSP da na gwamnati, muna muku godiya kuma muna jinjina muku, muna kawo muku godiya su. Alhamdulillah, ƙasar nan tamu dai ba sai mun faɗa ba. Lallai tun lokacin da aka ɗau mulkin nan, to kama jama'a ta sa alhamdulillah ƙasar mu tana nan tsaye har yanzu. Kenan na yi amfani da wannan in muku godiya, kuma mu ƙara kira a ci gaba da addu'a. Da ita ce makamin mu. Kuma abin murna, a wannan masallaci mai albarka da na juya dama ta da haguna da ko'ina, sai na ga duka malaman na gari suna nan bisa jagorancin shugaban malamai. To kenan wannan yana ba mu ƙarfin cewar shawara da ake, kuma dama addinin Musulunci addini ne mai haɗa kan jama'a. To alhamdulillah, Allah ƙara haɗa kan, Allah ƙara kawo alheri a ƙasar tamu da jihar tamu gaba ɗaya. Abin da aka yi Allah amsa. Allah kuma kuma Allah sa a yi shi murnar sallah lafiya. Assalamu alaikum.
Jama'a, a yi magana salatu sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya sa ni cikin zuciyar shi, Allah ya tsare mu daga kare mu daga ƙasar mu. Allah ya tsare mu tun daga Rama ce abin da ya kawo ƙasa, Allah tsare mu. Duk mai niyyar kama Nijar tashi hankali, Allah ka maida mai abu. Duk mai niyyar kama Nijar munahuci, Allah ka tona mashi asiri. Allah ka amshi addu'ar mu. Bismillahir rahmanir rahim. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي. سبحان ربك عما يصفون وسلام على المرسلين.
الفاتحة.
Malam sai na godiya kuma mun ci Allah musu albarka.
Muna godiya kuma muna ba da haƙuri, muna godiya kuma muna ba da haƙuri insha Allah. Assalamu alaikum. Allah mai da kowa gida lafiya. Allah mai da kowa gida lafiya. Allah mai da
Allah sa ne.
Alƙali.
To. Malam Musa, shi ka sa aka wani ya sa cikin asusu.
Wannan na zuwa.
Okay, malai.